Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimin. Da gaskiya na ƙara gode Allah da salati ga manzon Allah Annabi alaihi salatu wassalam, shi da alayansa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki. Bi da bi har ranar tashi alƙiyama, Allah ya sa da mu cikin su. Wato ina so in ƙara jawabi ne game da yadda Allah ya taimake mu, wato al'ummar musulmi da sauran dukkan al'ummomin duniya, da yadda Allah ya tausaya mana ya saukar da Alƙur'ani mai girma domin karantar da bayin Allah da rayar da zuciyoyi da nuna mahimmancin lafiya da zaman lafiya. Allah, muna yabanka, muna godiya gare ka. To, man la yashkurun nasa la yashkurun laha. Wanda baya wa mutane godiya ga aikin da suka yi, to bai gode Allah ba kenan. To mu muna gode Allah. Muna kuma ƙara salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni dai tsakanina da Allah ina yabawa 'yan Najeriya gaba ɗayan mu. Allah ya taimake mu da tsari mai kyau na sauraren juna da ƙarfafa gurin da gaskiya take da kuma haƙurin zama da juna, mu tafi a haɗe tare lokacin jin daɗi da lokacin tsanani, ko mu ci gaba da addu'a Allah ya ƙara mana albarka, ya kiyaye mana damuwa babba da ƙarama. To, abu na biyu, mutane gabaki ɗayanmu Allah ya kawo mu, ya ba kowa matsayi. Ba a tafiya ta 'ya'yan ɗinya kowa da dara, dole akwai shugabanci. Kuma shugabancin nan, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa lam yarham sagirana. Ba tare da mu yake ba wanda baya ganin darajar na gaba, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ba tare da mu yake ba wanda baya tausayin na baya, inji manzo Allah Annabi sallallahu alaihi wasallama. To kaga wannan abin ya shafi shugabanni, ya shafi talakawa, da na gaban da na baya, kowa. Dangane da wannan, mu lura da Alƙur'ani. Allah ya ce: "Inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa." Lallai shaytan a gare ku, ya ku ‘ya'yan Adamu, aduwwun, wani irin abokin gaba ne mai neman ya cuce ku a bayyane ko a ɓoye. Fattakhizuhu aduwwa, ku riƙi shaytan a matsayin abokin gaba. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Yana kiran mutanen da suka bi ta tasa dan ya jefa su cikin masifa, su zamanto ‘yan wuta ta sa'ir. Allah ya mana tsari. To gaskiya mu a Najeriya ina so mu yi ta addu'a Allah ya kare mu daga sharrin Iblis. Domin muna da abokan gaba, don ƙasar tamu mai albarka ce. Akwai lafiya, akwai zaman lafiya, akwai ruwan sama, akwai teku, akwai mai, akwai jama'a, akwai basira. To a can gefe kuma shaiɗan baya son haka. Ƙasashen da suke gaba da Najeriya daga Turai, wasu ma daga Asiya, wasu daga ina, su kuma ba sa so su ga mun ci gaba. To amma gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Ba mu kaɗai ne muke fama da masu neman ɓata Afirka da ƙasashen duniya masu zaman lafiya ba. Wa'yansu an zuga su sun rushe ƙasarsu da kansu ta hanyar zanga-zanga, ta hanyar rashin haƙuri, ta hanyar farfaganda, ba da labaran ƙarya don a hana mutane zaunawa lafiya. To ina sake nanata abin da na yi ta faɗa da sunan Allah, jama'a mu kiyayi rashin ɗa'a, mu kiyayi zanga-zanga.
Ba ta haifar da alheri, ta rusa ƙasashe daban-daban a cikin duniya. Kuma yawancin mutanenmu na Afirka suna da hangen nesa, amma Turawa da Yahudawa ba sa son mu zauna lafiya, suna fatan mu da sharri. Allah ya kiyaye. Wannan ya fito ga shugaban wata ƙasa daga cikin ƙasar Turai, ya ce sun cuci ƙasashen Afirka shekara da shekaru, saboda haka ma wai yanzu za su daina. To amma bai gaya mana ta yadda za su yi su daina ba, amma ya tabbatar da cewa sun cuci ƙasashen Afirka. To suna watso miyagun maganganu, su ɓata wa'yansu 'yan ƙasan talakawa, su ɓata wa'yansu 'yan ƙasar masu shugabanci. Ina gaskiya ga mutumin da yake ya taɓa yin shugabanci a ƙasa, ya je Faransa ko ya je Ingila ko ya je Amerika, ya ƙulla wa Najeriya sharri, ya ce wai za ta rushe? To ai wannan ba dama ka ce kyakkyawan fata ne. Bai kamata ko wanda bai taɓa shugabanci ba ya ce yana yi wa Najeriya fatan rushewa, bayan mu kuma Allah ya tabbatar da mu. Abokan gaba sun yi ta ƙoƙari su cuce mu, Allah yana kare mu. Bitrus Butrus Gali, shekaru da dama sakatare ne na Majalisar Ɗinkin Duniya, ya ce kai, Najeriya Allah na son mu. Ya ce ba don haka ba ƙulla sharrin da ake wa Najeriya da tuni ta rushe. Wata muguwar murya ta fito ta ce wai Najeriya za ta rushe 2015. Muka yi ta wa'azi, muka ce ƙarya suke yi, in Allah ya yarda Najeriya za ta zauna lafiya. To yanzu gashi 2025, amma miladiyar da aka yi ta cece kuce aka ce haka take. To amma gashi nan muna nan lafiya. To wancan da yake mugun fatan nan, suna ɗiban marasa hangen nesa a 'ya'yan Najeriya da 'ya'yan Ghana da 'ya'yan kaza, sai ce ku je ku ɓata ƙasar. Yanzu ga 'yan su muryoyi da suke fitowa suna nema su sake dawowa da irin bayanan kwanakin baya can, shekarun da suke cewa a yi.